أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
بارك الله فيك. Dakata tukuna. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. Bayan haka, al'ummar musulmi da muke tare da ku a wannan farfajiya ta fadar mai martaba Sarkin Maraɗi da ke nan Jamhuriyar Nijar, ina gaishe ku gaba ɗaya da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya saukar da rahama da nutsuwa Da aminci daga gare shi a kanmu gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi ga shugabanninmu, ya ƙara lafiya da albarka da jagora ga mai martaba Sarkin Maraɗi da kuma dukkan shugabanninmu na al'ummar musulmi a nan kusa da nesa. Wannan taro hakika ya yi taro. Ba abin da wannan taro ke nunawa sai albarkar Allah da ta shafi wannan al'umma ta musulmi, albarkacin haɗin kanmu a matsayin al'umma guda. Mu mun fito daga tarayyar Najeriya, mun same ku a nan Jamhuriyar Nijar. Akwai boundary da ya raba tsakaninmu, wanda kafin mu shigo Jamhuriyar Nijar sai da aka yi protocol irin na kan iyaka tsakanin hukumar shige da fice na Najeriya da hukumar shige da fice na Jamhuriyar Nijar. Irin wannan shingaye da shamaki akwai shi tsakanin Najeriya da Kamaru, akwai shi tsakanin Najeriya da Ghana, akwai shi tsakanin Najeriya da Mali, akwai shi tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Benin, akwai shi tsakanin ita Jamhuriyar Nijar da ƙasashen da suke makotaka da ita. Amma wannan shamaki babu shi a tsakaninmu musulmi. Dukkanmu gaba ɗaya al'umma ɗaya ce, kuma 'yan ƙasa ɗaya ne, kuma gaba ɗayanmu uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ubangijinmu ɗaya, annabinmu ɗaya, addininmu ɗaya, littafinmu ɗaya, kuma sunnarmu ma guda ɗaya. Kamar yadda muke fuskantar alƙibla guda ɗaya, kuma muke sa ran samun sakamako iri ɗaya gaba ɗayanmu, Allah ya tabbatar da mu a kansa. Wannan duka matashiya ce ta ta'aliki akan maganar da muka saurara mai gamsarwa dangane da nasiha akan haɗin kai da fahimtar juna tsakanin al'ummar musulmi, wanda muka saurara daga babban shehin malaminmu, Fadilatu Sheikh Al-Professor Sabi'u Musa Maraɗi. Allah ya ƙara albarka gare shi da karatunsa. Don haka karatuna da zai biyo bayansa bai wuce ta'aliki ba akan karatunsa. Wannan al'umma tamu al'umma ce guda ɗaya. Yana daga cikin ni'imar Allah a gare mu, inda ba don dalilin musulunci ba, da dukkanmu arna ne. Ba wai mu baƙaƙen fata ba, har da Larabawa haka Allah ya ce da su, inda ba don amfanin albarkacin musulunci ba, dukkan ku arna ne, abokan gaba. Sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da ku, ya tattara ku, kuma ya mai da ku ƙarƙashin tuta guda. Waɗannan su ne saƙonnin da suke ƙunshe a cikin ayoyin da Alaramma ya karanta daga cikin Suratu Ali Imran. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da mu dukkan mu yi riƙo da igiyar Allah guda ɗaya, kuma kar mu rarrabu da juna, mu yi saɓani da juna dangane da wannan igiyar.
Muna iya yin saɓani da juna akan fahimtar abubuwan da suke cikin saƙo bayan mun karɓi saƙon, amma kar mu saɓa da juna akan wani ya karɓa wani bai karɓa ba. Kar mu saɓa da juna akan wani ya yarda wani bai yarda ba. Amma bayan dukkan mu mun riga mun yarda, mun karɓi saƙon, mun shiga cikin addinin, da babu laifi idan muna saɓani da juna akan fassarar yadda za a aikata abin da muka karɓa na addinin da saƙonsa. Shi yasa a cikin addinin Musulunci akwai abin da ya halatta a yi saɓani a kai, akwai abin da bai halatta ba a yi saɓani a kai. Muna iya yin saɓani bayan mun yarda da cewa alola farilla ce kuma sharaɗi ne kafin sallah ta inganta, amma muna iya yin saɓani akan yadda ake wanke hannaye. Muna iya yin saɓani akan kurkuren baki, shin wajibi ne ko sunna? Kowa ya yarda akwai kurkuren baki a cikin alola, amma muna iya saɓani akan a matsayin sunna ko a matsayin wajibi. Kowa ya yarda da cewa dole a yi shafar kai, amma shafar kan idan aka shafa ɗan kaɗan ya isa ko sai an shafa gaba ɗaya, wanda ya halatta a yi saɓani. Kamar yadda ya halatta a yi saɓani a kan wanke ƙafafu, shin wanke ƙafafu za a wanke zuwa idon sawu ne ko za a iya zuwa sama? Wannan duka an samu tun zamanin sahabbai, an samu irin wannan saɓanin. Ana iya saɓani a cikin sallah. Shin idan an zo yin kabbarar harama, Allahu Akbar kaɗai ne take inganta, ko za a iya faɗan wata kalmar da take nuna girman Allah banda Allahu Akbar? Shin menene matsayin karatun Fatiha a cikin sallah? Dole ne ta yadda in babu ita sallah ta yi, ai sallah ba ta yi ba? Ko duk abin da ya sawwaka saboda faqra'u ma tayassara min alquran har zuwa sallama. Shin an zo sallama, sallama biyu za a yi ko sallama ɗaya za a yi? Irin waɗannan saɓani duk ya halatta a same su a cikin addini, amma bai halatta a yi saɓani a kan shi kansa addinin, wani addini za mu yi, idan mun shiga cikin addinin wani tafarki za mu bi, wannan bai halatta a yi saɓani a kai ba. Wane ne shugabanmu da ba za a taɓa iya saɓa masa ba? Duk wanda ba shi ba kuma ana iya saɓa masa, wannan bai halatta mu yi saɓani a kai ba. Wani littafi ne zai zama mana kundin da idan mun yi saɓani a ciki za mu samu amsa? Wannan bai halatta a yi saɓani ba. Don haka shi yasa Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an, dukkan ku ku yi riko da igiyar Allah, wala tafarraqu, kar ku saba akan riko da igiyar Allah. Wannan shine ake ce saɓanin waje. Saɓanin cikin gida babu laifi. Bayan kun tabbatar kun riƙe igiyar Allah, shine littafin Allah da addinin Musulunci. To amma kuma a yadda za ku aikata addinin, wannan kuma babu laifi idan an samu bambance-bambancen fahimta, shi ma idan ya zama akwai dalili. Walaisa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu hazzun min an-nazari. Shine Allah madaukakin sarki ya ce da mu, ku tuna da yadda da kuke, da kun kasance abokan gaban juna ne, amma sai Allah madaukakin sarki da ni'imarsa ya ciro ku daga bakin gabar wuta, ya tsamar da ku, kuma sai ya zo ya haɗa kanku. Wannan haɗin kai da Allah ya yi mana, ya ce duk duniya ba wanda zai iya haɗa kan mutane da irin wannan haɗin da yanzu musulmi muke kai inda ba don Allah ne ya mana ba. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Da yana da kuɗin da ya cika duk duniya, da a ce ƙasa gaba ɗaya za ta zama kuɗi ne. Law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da za ka haɗa mutanen duniya duk ka raba musu kuɗi ka ce su yi biyayya kuma su haɗa kansu su zama irin yadda yanzu muke ɗin nan. Allah ya ce ba za ka taɓa iya haɗa kansu da kuɗi ba, walakin Allah allafa bainahum. Allah ne ya haɗa kansu sai ya haɗa zukatansu. Saboda haka mu gode wa Allah da wannan haɗi da Allah ya mana. Na ce a tsakaninmu babu shamaki na boundaries, a tsakaninmu babu shamaki na ‘yan uwantaka. Dukkanmu bayin Allah ne kuma ‘yan uwa ne. Innamal mu'minuna ikhwa, duk wanda ya amsa sunan mumini ɗan uwan mumini ne. Almuslimu akhul muslim, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ni ɗan uwanka ne, kai ma ɗan uwana ne. Yanzu ƙaunar da take tsakaninmu da ku, da yawa daga cikin ku ba mu taɓa haɗuwa da ku ba a fuska, amma kana ƙaunata ina ƙaunarka. Kun san menene sirrin? Shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Albarkarta ta sa kake ƙaunata nake ƙaunarka, duk da shamaki da ke tsakaninmu na wurin zama. Albarkacinta ya sa kake jin tarihin sahabbai kake ƙaunarsu, duk da bambancin da ke tsakaninku na zamani da ƙabila da yare. Idan ana labari akan mutanen baya, mutanen Annabi Nuhu waɗanda suka yi imani da shi ‘yan kaɗan ɗin nan, wa ma amana ma'ahu illa qalil, in kana ji sai ka riƙa jin tausayi a zuciyarka. In ana gaya maka kafiran da Annabi Nuhu ke kuka a kansu, kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara, sai ka rinka jin bakin ciki, kana jin haushin su, kana jin kyamar su, kana jin kiyayya a gare su, duk da kai ba abun da suka maka, amma da yake sun ki la ilaha illallah sai kai ma ka ji ka ki su. Waɗancan kuma sun so la ilaha illallah, sai ka ji kana son su. Sai ka ji duk kana ƙaunar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda su ne allazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'a. Sai ka ji kana ƙaunar Abubakar saboda ya taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da dukiyarsa, ta yadda har manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ban taɓa cin albarkaci da moriyar dukiyar wani a duniya irin dukiyar Abubakar ba. Inna amannan nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Sai ka ji kana ƙaunar Umar saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna shi, ya ce wannan wanda zai yi shahada ne, kuma ya ce wa dutsen Uhud ya tsaya, ya daina motsi, ya daina girgiza, saboda akwai Siddiq a kansa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai Umar, akwai Usman, waɗanda su kuma masu shahada ne guda biyu. Sai ka ji kana ƙaunarsa, akan addini aka kashe shi, akan addini aka kashe Usman, akan addini aka kashe Ali ibn Abi Talib. Sai ka ji kana ƙaunar su, kana neman Allah ya ɗora ka akan turbar su da su da sauran sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ya haɗa ku in banda la ilaha illallah. Ko kana tuna akwai wata alaƙa tsakaninka da Abubakar in banda ita? Wannan ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ka ba kai a fuska, bai san zamaninka ba, bai san garinku ba, lokacin da yake babu garinku. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda albarkacin wannan addini ya ce yana ƙaunar ka, ya ƙaunace ka tun kai baka ƙaunace shi ba. Kai ya fara ƙaunar ka tun ba a san za a yi ka a duniya ba, yake ƙaunar ka tun kafin ka zo. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda albarkacin addini. Inda ba don albarkacin wannan addini ba, wallahi manzon Allah ya fi ƙarfin mu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi makabarta, sai ya yi addu'a wa waɗanda suke cikin makabarta. Bayan ya musu sallama sai ce wadidna law ra'ayna ikhwanana. Ya ce yana daga cikin fata da burina Ina da Allah ya sa na yi tsawon kwanan da zan haɗu da ‘yan uwana. Umar da sauran sahabbai suka ce, alasna ikhwana, mu ba ‘yan uwanka ba ne? Sai ce, bal antum ashabi, ku kun fi ƙarfin ‘yan uwa kaɗai, ku kan ai abokaina ne, ai muna tare da ku. Ina magana akan ‘yan uwan da ba abokai ba ne, ina magana ne akan waɗanda za su zo daga baya su ji labari na, ai kukan kun ganni, duk wata mu'jiza ai a gaban ku aka yi. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ina nan, ai imanin ku baya da ban mamaki. Mai ban mamaki shine na waɗanda bana nan, ba su ganni ba, ba su ji ɗuriyata ba, ba su samu kaset ɗin karatuna ba, ba su ji ni a sauti ba, ba su ga rubutuna ba, amma suka ce sun ji sun gani sun yi imani da ni. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar ka har ya ce maka dan uwansa tun kafin ka zo duniya. In ba albarkar addini ba, ka san manzon Allah ya fi ƙarfin ka sallallahu alaihi wasallam. Kuma har muna fata idan an je lahira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mu ya ce waɗannan mutane na ne, a bani ceton su. Allah ka ba mu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan albarkar ɗan uwantakar musulunci ne. Allah ya yi mana alkawari cewa dukkan mu ɗin nan matuƙar muka ci gaba da rayuwa akan addini kuma muka tsaya akan wannan turba, to gaba ɗayan mu Allah zai haɗa mu da na farko da na ƙarshe, sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin, da mutanen farko da mutanen ƙarshe. Haka Allah zai haɗa mu gaba ɗaya a cikin aljanna, mu yi ‘yan uwantaka da abota da mutanen da ba mu taɓa tsammani za mu iya haɗuwa da su ba, sai gashi albarkacin la ilaha illallah. Wannan kalmar ta addini ita ce ta sa muka zama al'umma guda ɗaya. Ba a taɓa yin wani abun da ya haɗa mutane su zama ‘yan al'umma guda ɗaya ba, sai dai idan sun zama ƙabila ɗaya ne ko ‘yan ƙasa ɗaya. Su ma waɗanda suka mutu an daina, an goge su a tarihi, sai waɗanda suke zamani ɗaya. Addinin musulunci ne ya haɗa da mutanen farko da mutanen tsakiya da mutanen ƙarshe da mutanen ƙarshen ƙarshe. Haka Allah ya gaya mana a cikin suratul Anbiya. Allah ya tara labarin annabawa kaf waɗanda ya faɗa a cikin sura. Allah rama babu lokaci balle ka mana karatu. Tun daga Annabi Musa da shi da ɗan uwansa Annabi Harun. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam, ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Sai Annabi Lutu alaihi salam, Annabi Nuhu alaihi salam, zuwa Annabi Zakariya alaihi salam, har zuwa ƙarshe Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa, wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya ce me?
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Allah ya ce gaba ɗayan ku inna hadhihi ummatukum, wannan da kuka ji al'ummar ku kenan. Tun daga Annabi Nuhu alaihi salam fa shine farkon manzanni. Aka yi Annabi Hudu, aka yi Annabi Salihu, aka yi Annabi Shu'aibu, aka yi Annabi Ibrahim da ɗan uwansa Annabi Lut, aka yi Annabi Musa, aka yi annabawan Banu Isra'ila kaf tsakanin Annabi Musa zuwa Annabi Isa, aka zo aka yi Annabi Isa. Sai Allah ya ce ku inna hadhihi ummatukum, wannan al'ummar ku ce ba ta yanzu ba ce, tun da ta fara, ummatan wahida, al'umma ce guda ɗaya. Wa ana rabbukum fa'budun, ni kuma ni ne ubangijinku, ku haɗu gaba ɗaya ku bauta mun kamar yadda mutanen farko suka bauta mun, kuma mutanen ƙarshe ku bauta mun. Wannan shine abin da ya haɗa wannan al'ummar, shine bautar Allah shi kaɗai. Saboda haka duk faɗakarwar da malam ya mana Ita ce ta nuna mana muhimmancin haɗuwarmu a matsayin al'umma guda. To idan ku an ce al'umma ne, ba za ku taɓa iya zama al'umma ba har sai kun haɗa kanku, har sai kun yi haƙuri da juna. Shi yasa ya karanta mana ayar wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Da haka ne za mu samu imama, mu samu ɗaukaka. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Sai mun yi haƙuri da juna. A cikin rayuwarmu ta yau da kullum akwai abubuwa da ba ma so za mu ga ana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakaninku da shugabanninku akwai abubuwa da yawa da za ku gani wanda ba kwa so. Ya ce fasbiru hatta talqauni fil hawl, ku yi haƙuri ku shanye, za ku je ku same ni ina jiran ku a bakin tafkina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mana alkawarin ba za a cuce mu ba, amma ya mana alkawarin in mun yi haƙuri Allah zai biya mu. Wannan rayuwar da kuka ganta ta addinin musulunci ba ta taɓa yiwa a ɗaiɗaikun mutane. Yadda ka samu addinin nan da jama'a a kanta, a haka za ka yi wannan addinin. Shi yasa ake kiran aƙidar mu aqidatu ahli sunnati wal jama'a. Aƙida ce ta ahli sunna da taron jama'a ba tare da rarrabuwa ba. Amma matuƙar muka ɗauki ahli sunna muka bar wal jama'a, to mun shiga uku. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al'ummar sa za ta kakkasu zuwa kashi 73, kullu hafin nari illa wahida. Sai aka ce wacce ce? Sai ce hiya, ko kuma humul ladina ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, ko kuma a wata riwaya humul jama'a, kamar da cikin Musnad, su ne aljama'a. Haka wannan dandazon na mutanen da suka tsare akan tafiya kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne aljama'a. Gabar zance ta ƙarshe ita ce, menene zai haɗa kanmu mu zama al'umma guda? Abinda zai haɗa kanmu mu zama al'umma guda shine abubuwa guda biyu. Ɗaya tsakaninmu da addini, ɗaya tsakaninmu da rayuwa. Idan muka kiyaye waɗannan abubuwan guda biyu, su ne abubuwan da za su sa mu zama al'umma ɗaya kuma mu samu haɗin kai da juna, kuma shaiɗan ba zai samu ƙofa a tsakaninmu ba. Dangane da addini, ba abin da zai haɗa kanmu sai addinin. Addini kuwa shine ihdina siratal mustaqim. As-siratul mustaqim kuwa shine Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna rabbi ala siratin mustaqim, Ubangiji kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. In aka riƙe Allah, aka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hablullah, shine wa tasimu bi hablillahi jami'an. Yadda ake riƙe Allah shine a riƙe littafin Allah, yadda ake riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a riƙe sunnarsa. In muka riƙe wannan, to ba abin da zai haɗa kan musulmi kamar wannan. Da wannan ne sahabbai suka samu haɗin kai, da wannan ne tabi'ai suka samu haɗin kai, da wannan ne tabi'u tabi'ina suka samu haɗin kai. Al-Imam Malik ibn Anas ya ce lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ba abin da zai gyara ƙarshen al'umma sai abin da ya gyara na farkon. Abin da yasa sahabbai suka gyaru shine at-tamassuku bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Hakaza tabi'un wa hakaza tabi'u at-tabi'in. Mu ma ba za mu taɓa gyaruwa kuma mu haɗa kai ba sai in mun yi riko da littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na farko. Idan akan al'amarin addini ne, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kuna fara rigima akan wani abu, a ce a duba a hadisi da Qur'ani, haka Allah ya ce a cikin Alqur'ani. In dai babu a Alqur'ani, to ka hakura da naka ka bi na mai Alqur'ani, kai ne baka da gaskiya. In babu a hadisi, ka hakura da naka ka bi na mai hadisi, shine yake da gaskiya. Saboda in ka bi haka, ba shi ka bi ba, ka bi mai Qur'ani ne, ka bi mai hadisin ne. Allah ko ya ce ka bi su ne, bai ce ka bi kanka ba, ballantana ka bi wani. Saboda haka Wannan shine abu na farko da zai haɗa kanmu. Shi yasa Allah ya ce wa tasimu.